من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. A jiya karatu Alƙur'ani mun kwana yana ba mu labari akan annabawa da girman da yake tsakaninsu da falala da yake tsakaninsu, da kuma mun kwana ana maganan أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. To nan sabuwar aya, wadda wannan aya ta fi kowace aya falala a Alƙur'ani, wanda ita ce Ayatul Kursiyu kenan. Wannan aya tana da matuƙar girma, tana da maganganu akan malamai. Babba daga cikin girmanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da yake karanta ta kowane bayan sallah, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Duk bayan sallah in dai ka karanta Ayatul Kursiyu, to Annabi ya ce tsakaninka da aljanna mutuwa ne kawai. Sannan duk wanda yake karanta ta lokacin bacci sau 50, Allah zai raba shi da ciwon hauka. Sannan idan mutum yana da wani buƙata da yake so, ya dinga karanta ta kullum 313, duk girman bukatarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai biya masa ita. Ita ce Ayatul Kursiyu. Kamar ta wajen tsari kuma, wata rana Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi ajiyan abinci, sai ya zama kullum dare ya yi sai ya ga wani ɓarawo ya zo ya shiga zai ɗibi wannan abincin, sai Abu Huraira ya kama shi, sai ya ce wa Abu Huraira, "Don Allah ka sake ni, ba zan ƙara zuwa in yi wannan sata ba." Sai ya sake shi. Da in ya kwana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye Abu Huraira, "Jiya kaman ka yi bako da daddare ko?" Ya ce, "Eh, amma na sake shi." Ya ce yau ma zai ƙara dawowa.
Da dare ya yi, sai wannan bakon ya ƙara dawowa. Abu Huraira ya ƙara kama shi, ya ce, "Ka yi haƙuri, don Allah ka sake ni, ba zan ƙara dawowa ba." Washe gari Annabi ya ce yau ma zai ƙara dawowa. Da ya kama shi na uku ya ce, "Yau kan ba zan sake ka ba sai na kai ka wajen mai gida." Sai ashe wannan bakon da yake zuwa shaidan ne. Sai shi shaidan ɗin ya ce wa Abu Huraira, "Don Allah ka sake ni, zan koya maka wani addu'a wanda in dai za ka kwanta ka karanta shi, ba wani shaidan da ya isa ya zo ya kama ka, ba wani shaidan da ya isa ya shafi jikinka." Sai ya karanta masa Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, zuwa huwal aliyyul azim. Da ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya gaya masa, ya ce, "Gaskiya ne, amma wanda ya gaya maka makaryaci ne. Abin da ya gaya makan gaskiya ne, amma abin da ya gaya makan, wanda ya gaya makan makaryaci ne, amma abin da ya gaya maka gaskiya ne." To girman wannan aya, tana da sunayen Allah a cikinsa sau 17. Ta ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sani shi Allah, la ilaha illa huwa, ba wani abun bautawa sai shi, alhayyu, rayayye dawwamamme, alqayyumu, mai tsayuwa akan bayinsa, wanda kowane bawa yana bukatan shi, shi kuma baya bukatansa. Allahu shine babban sunan Allah, ismullahi azam. Duk wani sunan Allah yana komawa ne zuwa ga Allahu. Zaka ji an ce Arrahmanu ismun min asma'illahi. Za a ce Arrahmanu suna ne daga sunan Allah. Arrahimu ismun min asma'illahi. Almaliku ismun min asma'illahi. Duka dai suna ne zuwa ga Allah. Sannan duka sunayen Allah in ka cire harafi zai rage musu ma'ana, amma banda Allahu, in ka cire mata harafi, harafi, harafi har ƙarshenta, zai baka sunan Allah. In ka ajiye Allahu ka cire alif ɗin farko, zai baka lillahi. In ka cire lillahi, in ka cire Allahu la ilaha illa huwa kamar nan, in ka cire alifin ka bar lallam haƙuri guda biyu, ka bar hu, zai baka lillahi. In ka cire lallan hakurin na farko ka bar na biyu, zai baka lahu. Shine a cikin Ayatul Kursi Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. In ka ƙara cire wannan lamun ɗin, zai baka huwa, huwal hayyul qayyum. To duka dai babban suna ne ita ismullahi azam. Allahu la ilaha illa huwal hayyu, alhayyu rayayye da baya karewa. Mu ma muna da rayuwa, amma mu rayuwanmu an taɓa yin wani lokaci da ba mu nan, kuma za a yi wani lokaci da ba mu nan. Amma yanzu ga rayuwa, amma da ba mu nan, gaba ma za mu zama ba mu nan, amma banda Allah subhanahu wata'ala, ba a taɓa yin zamanin da baya nan ba, kuma ba za a yi zamanin da baya nan ba. Shine a farko, shine huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu, duk shine subhanahu wata'ala. Shine a farko, alhayyu, rayayye a farkon, rayayye a yanzu, rayayye a gaba. Ba wani zamani da zai zama babu Allah. Amma kai ɗan adam, an yi zamanin da babu kai, za a yi zamanin da babu kai. Alqayyumu, mai tsayuwa akan bayinsa, wanda kowa yana bukatan shi, shi kuma baya bukatan wani. Dole Allah shi yake tsayuwa akan bayinsa. Alhayyu alqayyumu la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Ko gyangyaɗi ko bacci ba su a ɗaukan shi. Allah subhanahu wata'ala baya gyangyaɗi, baya bacci, saboda in yayi magana, in yayi aiki a Qur'ani zaka ji ya ce wa ma massana min lugub, gajiya bai taɓa kama mu ba. To ai in kaga mutum na gyangyaɗi yana hamma, bacci ne na farko, gajiya ne, sai na biyu bacci, babban bacci ya ɗauki mutum. To shi Allah bai gaji ba, ballantana ya gyangyaɗi, baya buƙatan bacci. Sai sa Annabi Musa ya tambaye mala'ika ya ce, "Ubangijinmu yana gyangyaɗi, yana bacci?" Sai Allah ya ce, "Ku je ku hana Musa." Sai Allah ya tura mala'iku ya ce, "Ku je wajen Annabi Musa, ku hana mun shi ya yi bacci na kwana 3." Mala'iku suka zo suka tsaya akan Annabi Musa, bai yi bacci ba har kwana 3. Sai suka ɗauko kwalabe guda biyu suka cika su da ruwa, Sai suka ce Annabi Musa ya tsaya a haka kar ya yi bacci, ya riƙe ɗaya a hannun dama, ya riƙe ɗaya a hannun hagu, kar ya yi bacci. Ya tsaya kwana ɗaya bai yi bacci ba, kwana biyu bai yi bacci ba. Na ukun yana cikin sai gyangyaɗi ya ɗauke sa mai ƙarfi, sai ya haɗa kwalaben nan gida biyu, sai suka fashe. Sai Allah ya ce wa Musa, kai baccin kwana biyu ne uku baka yi ba, na baka ajiyan kwalabe ka gagara riƙe su. To Musa, ni sama da ƙasa ne a hannuna, da ina bacci me zai faru? Shi kwalabe aka riƙe, bai yi baccin ba kwana 3, kwalabe sun tarwatse saboda rashin bacci. To Musa, ni da ina bacci sama da ƙasa a hannuna suke, me zai faru? Kaga ba sai an gaya masa ba kenan. Don haka ya tabbatar da Allah la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya ɗaukan shi kuma bacci baya ɗaukan shi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk wani abun da yake ƙasa da sama mallakan shi ne subhanahu wa ta'ala. Dan duk halitta da ka gani, in dai ba ta ƙasa ta ɗaya ko ƙasa ta biyu ko ta bakwai, to tana sama ta ɗaya ko sama ta biyu ko sama ta bakwai. To duka halittun nan gaba ɗaya, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, mallakansa ne subhanahu wa ta'ala, duk gare shi suke komawa. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wane ne ya isa yayi ceto ko yayi magana in ba da izininsa ba ranar tashin kiyama? Kamar yadda Ƙur'ani yake cewa ba wanda zai yi magana ranar kiyama illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawlan, sai wanda Allah ya yarda masa tukunna shine zai yi ceto ranar alkiyama. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wane ne ya isa yayi ceto in ba da izininsa ba subhanahu wa ta'ala? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Duk abin da suke sama da ƙasan nan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san abin da yake suke tare da shi yanzu a nan duniya, wa ma khalfahum, kuma ya san in sun bar duniya sun je lahira, ya san abin da za su tarar. Allah ya san abin da suke tare da shi yanzu, kuma ya san abin da za su tarar da shi gobe kiyama. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba wanda ya isa ihadan ilimin Allah, ba wanda ya san ilimin Allah sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da mutum, shine abin da ka sani. Wala din aka ce mutum ya yi ihadan abu, al-ihadatu bi shay'i shine sanin ilimin abu gaba ɗaya, ka san duk wani abu gaba ɗayansa, shine in ake cewa wane ya yi ihaɗan abu. To ilimin Allah, ina ka isa ka san ilimin Allah gaba ɗaya? Ai sai wanda Allah ya sanar da kai. Kamar yadda Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi yake fassara wannan aya wannan waje, yana cewa a ilimin Allah akwai abun da Allah shi kaɗai ya sani, ba wanda ya sani banda shi, ba wanda ya isa ya sani. Akwai kuma ilimi da Allah ya sani amma ya sanar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine yake magana cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Ubangiji shi ya san ilimin gaibu. Din aka ce gaibu, kullu ma gaba an, duk wani abin da baka sani ba a wajenka gaibu ne. To ba wanda ya san ilimin Allah sai wanda Allah ya sanarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai wanda Allah ya zaɓa a cikin annabawa. In aka ce kuma Allah ya zaɓi mutum ya a cikin annabawa, an zaɓi ɗaya an sanar da shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa a wani hadisi, li waqtin ma Allah, ina da wani lokaci tsakanina da Allah, komin annabi don kusancinsa, komin mala'ika duk kusancinsa, bai isa ya shigo wannan lokacin tsakanina da Allah ba. Don haka akwai gaibun da Allah ya sanarwa Annabi Muhammadu, bai sanarwa kowa ba. Akwai kuma gaibun da Allah ya sanar ma mutane, musulmi, kafiri. Misali, za ka ga in kana kallon TV, shine a nan wala yahituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, sai wanda ya ga dama. Za ka ga kana kallon TV, mace kafura ba ɗan kwali za ta fito ta ce maka gobe in Allah ya kai mu nan Mina za a yi ruwan sama, Daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Wa ya sanar da ita wannan? Allah ne. Goben ya zo ne aka yi ruwan ta sani? A'a, ilimi ne ya ba su cewa ga yanda ake bi a gano gobe za a yi ruwan sama. Za ka je wajen likita, likita zai duba cikin mace ya ce cikin matan nan akwai tagwaye, akwai namiji, akwai mace, an ɓarka cikin ne? Wa ya sanar da shi likita wannan abun? Ilimi ne Allah ya sanar da shi, ilimin likitoci ya sani. Duka shine a cikin wa'inda ake ce musu almughibatul khams, wato abubuwan da Allah ya bar wa kansa sani ba wanda ya san su, shine inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Cewa Allah shi ya san ranar tashin alkiyama, ba wanda ya isa ya san ranar tashin alkiyama sai Allah. Wa yunazzilul ghais, Allah shi kadai ya san adadin ruwan sama ƙwaya-ƙwaya da yake sauka guda nawa ne. Akwai wanda yanzu matan da take cewa za a yi ruwan sama gobe, za ta iya faɗan adadin ɗigon da zai sauka? Allah shi kaɗai ya san adadin ɗigon ruwa da yake sauka. Wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kaɗai ya san abin da yake cikin mace. Yanzu likita zai gaya cewa za a haifi namiji, za a haifi mace, amma zai iya gaya maka ɗan nan in ya fito ga shekarun da zai yi, ga adadin abincin da zai ci, ga matan da zai aura, ga 'ya'yan da zai aura, ga garin da zai rayu, ga garin da zai mutu. Likita zai iya gaya ma? Shi dai zai gaɗa ya gaya ma. Wannan Allah kaɗai ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Rai duk ga munan dai a cikin masallaci yanzu haka, amma ba wanda ya isa ya tashi ya rantse ya ce na rantse da Allah gobe ma iwar haka ina Mina. Bai sani ba ya Allah zai yi da shi gobe, maybe yana cikin ƙasa ma bai sani ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sannan ba inda rai ta san za ta mutu, Allah ne kaɗai ya san inda rai za ta mutu. Ma'ana a Bauchi ne ƙasanka yake, a Mina ne ƙasanka yake, a Jigawa ne, a koma ina ne, a Kano ne, Allah ne kaɗan ya san ina mutum zai mutu. Wannan su ne mughibatul khams da Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sani, sai wanda ya sanarwa. To a nan shine wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wato alkursiyunsa ya yalwaci sammai da ƙasai gaba ɗaya. Kursiyun Allah ya fi girman sama, ya fi girman ƙasa. Sai sa wata rana Jibrilu ya tashi da fikafikinsa ya buɗe zai tashi, sai Annabi ya ce, Jibrilu, irin wannan fikafiki haka sun yi girma da yawa. Ya ce, ai Annabi, wannan ai ba komai ba ne, ai ƙananun fikafiken na buɗe, ban buɗe su gaba ɗaya ba. Ai idan na buɗe fikafikai na gaba ɗaya, girmanmu da muke da shi, in na je gaban Asrafilu za ka ganni kamar tsuntsu ne, duk girma na. Asrafilu kuma in ya je gaban al'arshi za ka gan shi kamar tsuntsu shi ma. To abin da sannan in aka sa, za a iya sa ruwan duniya gaba ɗayanta a hannun mala'ika bai zube ba. To shine, to su kuma mala'iku ba sa yawo sai a cikin sama da ƙasa. To duka wannan sama da ƙasan kursiyin Allah ya yalwace su, ya fi su girma. Wasi'a kursiyu samawati wal ard wala ya'uduhu hibzuhuma. Ba zai masa girma, ba zai masa nauyi Allah ya kiyaye su ba. Duk sama da ka gani, da gajimaran sama, da rana, da wata, da tauraro, da duk abin da kake ganin nan, da kake ganin cewa rana tana tsakiya, duniyan wata suna zagata, wata yana zagata, duka wannan Allah ne ya shirya wannan abubuwan. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa, shi Allah, al-aliyu al-azimu, maɗaukaki ne mai girma, subhanahu wa ta'ala.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
La ikraha fi din قد تبين الرشد من الغي ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Ba la ikraha fi din, ba a tirsasa mutum, ba dole akan sai ka shiga addinin Musulunci. Wannan aya ta sauka ne akan Lansaru da wa'inda suke musulunta suna tirsasa 'ya'yansu cewa sai sun shiga addini, ko kuma munafukai da ake tirsasa su sai sun shiga addini. La ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghayy. Hakika ayoyin da ake bayyanawa, ake bayyanar da su, ai su sun bayyana cewa duk wanda ya ɗauki shiriya ga yanda zai yi, duk wanda ya ɗauki hanyar ɓata ga makomanta nan. Qad tabayyana rushd min al-ghayy wa man yakfur bit-taghuti, duk wanda ya kafirce wa dodanni ko kuma wani abun bauta, faman yakfur bit-taghuti wa yu'minu billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika ya kama wata igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, igiyan da ba ta tsinkewa in ka riƙe ta, ita ce zuwa igiya zuwa ga Allah. Wallahu, sani shi Allah, sami'un alim, mai ji ne, masani ne akan duk abin da kuke yi. Bi ma'ana, wannan aya tana gaya mana cewa ba a tirsasa mutum dole dole sai ya shiga addini. A'a, da ka ji Allah yana cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ko kuma umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, wannan ana maganan mutane ne kafirai wanda suke cutan Musulunci da aka ce fa in i'tada alaikum fa'tadu alaihim, wanda suka taba ku, ku taba su, ko kuma wanda suka zaune a ƙasan Musulmi suke biyan jizya, to su ma ba dole sai ka tirsasa sun shiga addini. A'a, idan suka biya to shikenan, ba dole a kansu addini. Sai sa Qur'ani ya ce la ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Ai an riga ai biya wannan, wato hanya mai kyau ya riga ya bayyana, hanya mara kyau ya riga ya bayyana. Wa man yakfur bit-taguti wa yu'minu billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika ya kama hanya igiya mai ƙarfi. Wanda ya kama hanyarsa ya kafurce wa daguti, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha, hanyar da bata yankewa ko igiya da baya yankewa. Wallahu, sani shi Allah, sami'un, mai ji ne, alimun, masani ne.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allahu, sani shi Allah da kuka ji an faɗa alhayyu alqayyumu a bayan nan, to shine waliyul ladina amanu, shine majibincin lamarin waɗannan wanda suka yi imani. Waliyul ladina amanu yukhrijunahum minan nuri, Allah waliyul ladina amanu yukhrijunahum minaz zulumati ila nur, shine wanda yake cire waliyansa daga cikin duhu zuwa ga haske. Kasan Allah ya ce yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, ko kuma su wa Allah waliyul ladina amanu yukhrijunahum minan nuri, minaz zulumati ila nur, wanda yake cire su daga cikin hanyoyi na duhu na bata, ila nuri, zuwa ga Musulunci. Walladina kafaru, wanda su kuma suka yi kafurce, awliya'ahum taghut, su wane ne waliyansu? Su ne tagutu, dodanni da wani wani abun da suka riƙe abun bauta. Yukhrijunahum, su kuma yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, maimakon su cire su daga duhu zuwa ga haske, sai ya zama a'a, suna cire su ne daga haske zuwa ga duhu. Ula'ika, waɗannan da su da ɗagutun da auliya ash-shaytan ɗin, suna cire su ne zuwa ga Duhu zuwa ga haske zuwa ga duhu. Ula'ika, waɗannan, ashabun nari, dukansu ma'abauta wuta ne. Ula'ika ashabun nar hum fiha khalidun. Kaga a nan Allah ya tabbatar da akwai waliyai, kuma shine waliyul ladina amanu. A wani waje Qur'ani yana cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sani su waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro a cikin su, ba faduwar gaba. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, sune suwaye? Sune wanda suka ji tsoron Allah suka yi imani. Kaga akwai waliyan Allah kenan, ba kaman yanda wasu suke cewa wai ai Qur'ani yana cewa walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilaihi muttakhazuhum awliya, da sun yi imani da Allah da manzansa da ba su riki wasu waliyai ba. A'a, yanda Allah yake da waliyai na duniya haka yake da waliyai na lahira. Waliyai akwai, kamar yadda Annabi Ibrahim yake gaya wa babansa, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani fatakuna lishaitani waliyan. Ya babana, bana so ka ɗauki jibintar lamarinka ya koma zuwa inni ina jin tsoro ya zama cewa ka riki shaidan, ya zama ka shaidan ya ɗauke ka waliyi. Sai sa Allah yake cewa wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaidan yana yi wa waliyansa wahayi saboda su yi jayayya da ku. A'a, akwai waliyan Allah. Idan Allah ya zama waliyinka, to sai ka zama waliyin mutane kai kuma. Ai Allah ne yake zaɓa. Akwai waliyan shaidan, akwai waliyan Allah. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijunahum min Allahu waliyul ladina amanu yukhriju zulm Allahu waliyul ladina amanu yukhrijunahum min az-zulumati ila an-nur والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك da su waliyan shaidan din da wanda ɗagutun da ake bautawan da wanda aka ja, ashabun nari, ma'abauta wuta ne, hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin ta. Allah ya kiyaye mu.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
ألم تر إلى الذي هاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Sai Allah ya kawo mana wani wa'azi kuma. Ba a baya ya gaya mana Banu Isra'ila cewa alam tara allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut ba fa qala lahum Allahu mutu summa ahyahum. Ya kawo mana wa'azin cewa in Allah ya kaddara mutuwa, cewa Allah shi yake kashewa, shi yake rayawa. To shine ya ƙara kawo mana wani karatu da za ta tabbatar mana da haka, cewa duk kowane abu shi ɗin Alhayyu Alqayyumu ne akai. Shine yake gaya mana, shin baka gani ba ne? Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima, lokacin da aka yi jayayya da Ibrahimu. Alam tara allazi hajja Ibrahima fi rabbihi, lokacin da Ibrahimu yayi jayayya a sha'anin ubangijinsa, an atahu Allahul mulk, da wani wanda Allah ya bashi mulki. Nan malaman tafsiri wasu suka ce ana nufin Namarudu bin Kan'an ne. Wato Namarudu wani mutumi ne da Allah ya bashi mulki. Kaji dai Allah kafiri ne, amma ya ce an atahu Allahul mulk, Allah ya bashi mulki. Ma'ana kenan in kafiri ka gani akan gwamna, Allah ya bashi. In musulmi ka gani akan gwamna, shugaban ƙasa, duka Allah ya bashi. Allah shi yake bayarwa. Lan yahkuma ahadun fi mulkillahi illa bi muradillahi.
Ba wanda ya isa ya juya wani abu a cikin mulkin Allah sai da iradan Allah. In ba haka ba na.